Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafin da muke karanto muku, wato littafin Karkaɗa Wandonki.
Kashi na 7.
Hajiya Minat ta kama hannun Fahad bayan sun shiga ɗakinta, sai ta jawo shi cikin jikinta. Hannunsa ya gogi tsakiyarta daidai inda ya yi ƙwari, sannan ɗan yana son ruwa. Wanda ta ji wata irin sha'awa ta taso mata cikin salo, sai ta kama hannun Fahad ɗin ta goga saman Fahad ɗinta. Ta kalli fuskarsa ko za ta ga alamar tsoro, amma sai ta ga yi mata murmushi. Wannan ne ya ƙara bata ƙarfin gwiwa, sannan ta jawo shi sosai a jikinta. Ta fara ɓalle masa maɓallin riga, ta cire rigar ta wurga can gefe ɗaya. Ta zage zip ɗin wandonsa ta ɓalle maɓallin wandon, sannan a hankali ta zame masa wando ta cire. Yanzu daga shi sai pant ɗin da ke jikinsa. Haka kuma tana kallon tsayin karan sandan girmansa wacce ta ɗan miƙe kaɗan. Ta sa hannunta ta shafi saman sandar girmansa ta ce masa, "My boy, me wannan?" Cikin jin kunyarta sai ya sadda kansa ƙasa, duk da yake can akwai wani abu wanda ba daidai ba, amma kuma shi ma yana jin kamar sha'awar Hajiya ta kama shi. Ta kama hannunsa sannan suka faɗa cikin kwamin wanka wanda ya cika da ruwa. Bayan sun ɗan nutse a cikin ruwan, sai ta jawo shi a cikin jikinta, sannan ta rungume shi sosai. Ta sanya hannu ta bayan breast ɗinta ta ɓalle maɓallin bra ɗin. Nonuwanta suka yi tsalle kamar balan-balan suka fito daga ciki. Sannan ta saita bakin Fahad ta tura masa kan nonon ɗaya. Kamar ya san abin da take nufi sai ya fara tsotso kamar ya samu bulumboti. Yana cikin sha sai Hajiya ta kama hannun Fahad ta saka saman pant ɗinta. Shi kuwa kamar ya fahimci abin da take nufi sai ya cire mata wandon. Sannan ta nuna masa yadda zai yi. Shi kuwa take ya fara karkaɗa mata wando sannan ya jefar da shi can gefe ɗaya. Wannan shine mafarin fara karkaɗa wandon Hajiya. Ya kuma fara karkaɗa mata wando ne tun kafin ta bar gidan Dr. Aliyu. Dan yana zuwa aikin dare, tun yana barin Fahad na kwana a ɗakin Hajiya, ya ɗauka dai babu komai. Tun kafin Fahad ya fara son Nabila kenan. Tun daga daren Asabar zuwa Lahadi Hajiya Minat bata samu hutu ba. Duk lokacin da ta kwanta sai ta ji kamar wani abu na danne mata zuciya. Rashin ganin Fahad ya rikita mata lissafi. Balle ta samu ta sake a cikin gidan. Ko ta juya bata ganin komai a cikin ɗakin baƙin, sai dai idanunta su tsaya kan agogo. Tana ƙirga mintuna tamkar tana jiran wani babban abu. Wayar ta babu kira daga Fahad, ba saƙo. Wannan ne ƙara daɗaɗa mata baƙin ciki. Duk lokacin da ta tuna yadda ya kama hannun Nabila, sai hantarta ta kaɗa da zafi. Zuciyarta ta cika da kishi. Ta sha alwashin cewa muddin bata samu ya karkaɗa mata wando kafin Laraba ba, to duk wata dama ta ƙare. Saboda tana sane da cewa da zarar Alhaji Rabe da matarsa sun dawo daga tafiyar su, za a rufe ƙofa a kanta, ba za ta samu damar keɓewa da shi ba. A daren Lahadi maimakon ta yi bacci ta kasa, ta yi ta faman juyi daga gefe zuwa juyi, zuciyarta na cike da haushi da takaici. Duk wani tunanin da ta yi na yadda za ta shawo kan Fahad ya rushe, kuma ba ta da hanyar shiga ɗakin Nabila, balle ta ɗauko rigarta wacce boka ya ce a samo masa. Wannan rashin nasarar ya saka mata damuwa fiye da yadda ta zata. Washe gari da safe Litinin gari ya waye, zuciyarta cike da tsoro da kuma yunƙurin sabuwar dabara. Tana da aiki, amma zuciyarta na shaida mata cewa dole ta koma gida kafin ƙarfe 3 na ranar, saboda wani baƙonta mai muhimmanci zai zo wajenta, kuma dole ta kasance a gida don tarbarsa. Wannan ya ƙara daɗa mata ruɗani saboda har yanzu bata samu damar ganin Fahad ba. Ta zauna bakin gado tana shirin fita, amma zuciyarta ta yi nauyi. A zuciyarta tana addu'ar cewa kafin ta tafi sai ta samu damar haɗuwa da shi, ko ta gan shi a hanya ne, domin ta tabbatar da cewa lokaci yana ƙure mata. Ranar Litinin Hajiya Amina ta tashi da nauyin zuciya, duk da ta so ɗora rai cewa za ta samu damar kusanci da Fahad kafin wannan rana, hakan bai tabbata ba. Tunda ta farka da safe zuciyarta cike da fargaba, ta yi ƙoƙarin kiransa a waya don ya zo su yi bankwana kafin ta tafi. Amma kamar yadda aka saba, wayarsa a kashe. Ko da ta shiga cikin gidan sai aka ce ya fita, kuma daga baya ta ji tsoron sake neman sa saboda ba ta son ta yi abin da zai sa masu aikin gidan Alhaji da Asabe su fahimci cewa akwai wani abu a tsakaninsu. Dole ta daure a zuciyarta ta ɗora murmushi a fuska tamkar bata damu ba, duk da kuwa a ranta akwai fargaba da take neman karya ta. Rashin ganin Fahad ya jefa ta a cikin wani irin raɗaɗin da bata iya furta kowa ba. Daga ƙarshe ta ce a fili ta haƙura da ganin Fahad, ta kuma haƙura da karkaɗa mata wando, amma a ɓoye zuciyarta ta ci gaba da tafasa da baƙin ciki. A ranta ta rantse cewa ba don bata son ta zama abin tuhuma ga Alhaji da iyalansa ba, da sai ta bi duk wata hanya ta tilasta masa don ya karkaɗa mata wandon. Ta dawo gidanta cikin ƙuncin rai, zuciyarta cike da takaici, kishi da tsanan Nabila wacce ta ɗauka a matsayin babbar barazana ga burinta. Ko da ta isa gida, duk wani abu da take yi ya zama nauyi a kanta, kamar zuciyarta ta ƙi mata uzuri, amma duk da haka dole ta yi shirin tarbar baƙonta Honorable Kabir. Da daddare bayan shigowar Honorable Kabir sai ta ɗan samu sauƙin zuciya, saboda shi kansa yana nuna kulawa gare ta, ya kuma san yadda ake karkaɗa wando da tausaya mace cikin irin halin da take ciki.
Wannan ɗan sauyi ya bata damar sakewa. Duk da cewa kishi da haushin rashin Fahad ba su gushe daga zuciyarta ba, tun farkon zuwansa ya nuna mata kula ta musamman, yana girmama ta, yana sauraron duk maganarta, yana kuma ƙoƙarin sanya ta dariya ko da lokacin zuciyarta na cike da damuwa ne. Hakan yasa ta fara jin sanyi a ranta, kamar ta samu sabon tushe da zai rage mata raɗaɗin son da ta kasa cimmawa daga Fahad. Idan suka zauna tare da Kabir, sai ya riƙa yaba kyawunta da ƙwarewarta wajen bashi damar karkaɗa wandonta, yana kuma nuna sha'awar kasancewa kusa da ita. Wannan kalamai nasa ne suka soma narkar da tsananin ɓacin zuciyar da take ciki. Duk da cewa bata manta da Fahad ba, ta fara fahimtar cewa Honorable Kabir na iya zama wata hanyar ta ɗaukar fansa akan rashin kulawa da ta samu daga shi. Honorable Kabir ɗan siyasa ne mai capacity, an san sa kuma ana son sa a gari saboda ƙwarewa da kuma hannun kyauta. Yana da kuɗi, yana da suna, kuma yana da irin mutuncin da ya jawo hankalin jama'a da dama kansa. A kowane biki, auren 'yan uwa ko kuma wani al'amari na al'umma, shine ake jira saboda sadakarsa da irin gudunmawar da yake bayarwa. Wannan ne yasa aka ƙara ƙaunarsa, aka ɗauke shi a matsayin abin koyi. Haka kuma yana da kyawawan halaye a fuska, yana da sakin fuska, gaisuwa da kowa, sannan yana nuna son addini da shiga cikin harkokin jama'a. Sai dai duk wannan fuskar da mutane ke gani ta alheri, akwai wani ɓangare na rayuwarsa da yake ɓoye wa duniya. A zuciyarsa yana da wata muguwar sha'awa, wato lalata irin ta bin mata, ko da kuwa 'yan mata ne ƙanana ko zaurawa ko matan aure. Babu wani abu da yake masa daɗi a rayuwa kamar samun mace wacce ta kai shekarun Hajiya Minat, ya karkaɗa mata wando, ya kuma ji daɗin sirrin da zai kasance tsakaninsu. Wannan hali nasa na ɓoye ne, babu wanda ke zaton haka, domin a zahiri yana da mutunci a idanun jama'a. Abin da ya fi sha'awa a wurinsa shine idan mace ta kasance da natsuwa da daraja a idanun mutane, amma shi ya samu damar shigar ta ɓoye, irin waɗannan mutane yake ji da su sosai, saboda suna ba shi sirri da kariya daga shiga matsala. Hakan ya sa gidajen irin su Hajiya Minat suke masa tamkar mafaka. Sau da dama idan ya zo wurinta zai iya kwana 2 ko 3 ba tare da kowa ya sani ba, ko iyalansa, ko yaran gidansa, ko abokansa, ko ma'aikatansa. Hakan ya bashi cikakkiyar damar aikata duk abin da yake so ba tare da tsoro ba. Wani abu mai hatsari game da shi shine yadda yake kwanciya da mata ba tare da kariya ba. Shi baya amfani da protection ko da condom ne, saboda ya ɗauka cewa wannan zai hana shi jin daɗin da yake nema. Wannan dalilin yasa yake yawan ɗaukar cututtuka daga mace zuwa mace. Daga cikin cututtukan akwai masu yaɗuwa, wasu na karya garkuwar jiki, wasu na sanya sanyi ko kuma cutarwa ta wata hanya. A gaskiya kuwa Honorable Kabir yana ɗauke da cutar HIV tun tsawon shekaru, amma babu wanda ya sani, saboda kullum yana da hanyar ɓoye gaskiyarsa. Duk bayan watanni 2 yana zuwa ƙasashen waje inda yake da likita na musamman da ke kula da lafiyarsa. Likitan nan ne yake duba shi, yana ba shi magungunan da ke rage illar cutar a jikinsa. Wannan yasa ba a taɓa fahimtar cewa yana ɗauke da cuta ba, ko daga cikin iyalansa, ko abokansa, ko matan da yake nema. Haka kuma saboda yana da kuɗi da wadatar abinci, kullum ƙiba yake, jikinsa cike da ƙarfi kamar babu abin da yake damunsa. A zahiri mutane suna ganin shi a matsayin jarumin al'umma, amma a ɓoye akwai wani babban haɗari da yake ɓoye a rayuwarsa. Don haka yanzu da Honorable Kabir ya zo gidan Hajiya Minat da nufin ya kwana 2 ne ya sheƙi ayarsa, sannan ya yi lalata, ya shaƙata tare da karkaɗa wandon Hajiya. Yana zaune a falo bayan sun gama fira da Hajiya Minat kamar misalin ƙarfe 12 na dare. Yana iya kai ƙarfe 3 bai bacci ba, kuma in son samun sa ne yana iya karkaɗa mata wando har na tsawon awanni 3, duk da yake yana shan maganin maza kafin ya fara. Amma ko bai sha ba yana iya mallakar kansa har na tsawon awa. Ya tashi sannan ya ce mata, "My babe, mu je ki raka ni in watsa ruwa." Ita ma ta tashi tsaye sannan ta kama hannunsa suka shiga bedroom ɗinta. Ya tsalle ya faɗa saman gadonta sannan ya warware ƙafafuwansa. Ta taɓa baki sannan ta ce masa, "Kai da kace za ka yi wanka kuma ka koma ka kwanta?" Ya ɗan saki fuska ya ce, "Da son samu ne ai da na fara karkaɗa wandonki sannan in yi wanka." Ta harare shi sannan ta ce, "Honorable, in za ka tashi kai wanka ka tashi, ni babu wani abu da zan yi maka yau." Ta ɗan yi shiru sannan ta ƙara da cewa, "Ko za ka yi wani abu sai gobe da safe, barci zan yi." Ya ce, "Ai kuwa baki isa ba wallahi." Ya tashi zaune ya cire riga, ƙatoton tumbinsa ya fito fili. Akwai alamar muɗewa a jikinsa, amma akwai alamar ƙarfi, akwai alamar kitse wanda ya taru sosai. Ya saɓula wandonsa, duk da yake akwai ƙaramin wando a jikin. Ƙura ido can zaka iya ganin abinsa wacce ta ɗan lumshe sannan ta yi lamo saman cinyoyinsa. Ya nufi toilet ɗin daidai zai shiga ya juyo sannan ya ce mata, "Zo mu je ki raka ni yi wankan mana." Kamar yadda umarce ta babu gardama ta bi bayansa. Amma can cikin ranta ta ce, "Haba malam, duk ƙwaƙwarka kai ka gama. Amma ni yanzu yankan jikina na Fahad ne." Ta ƙara cewa a cikin ranta, babu wanda zan sake bari ya karkaɗa mini wando in dai ba Fahad ba. Tana wannan zancen zuciyar ta isa inda yake sannan suka shiga toilet ɗin tare. A lokacin ya janyo ta da ƙarfi ya rungume, ƙamshin turarensa mai tsada ya lulluɓe ɗakin wankan. Duk da yake yana da ƙiba amma jikinsa bai rasa ɗan daɗin taɓawa ba. Hajiya Amina ta shiru tana duban sa tana nazari. Cikin ranta tana jin haushin yadda yake amfani da ita. Amma a lokaci guda tana jin wani ɗan sanyi da tsoro ya ratsa jikinta, wanda ya sa ta fara waswasin ko za ta tsaya kan alƙawarin zuciyarta na cewa ba za ta sake bari ya kusance ta ba.
Honorable Kabir kuwa ya cika da kuzari, yana murmushi yana cewa, "My babe, ai sai yanzu na fara jin daɗin ki ma." Ya ɗan yi shiru sannan ya ƙara da cewa, "Ina ma tsammanin zaki zama ɗaya daga cikin matan aure na nan gaba kaɗan." Ta san yaudarar maza fa, musamman in suna son wani abu a jikinki. Ta san yaudarar 'yan siyasa. Kuma yanzu ba ta da burin auren kowa face Fahad ɗinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan littafi na Karkaɗa Wandonki kashi na 7. Za mu da mu ɗora muku da kashi na 8. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu da danna mana subscribing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Muna godiya masu sauraro matuƙa gaya. Bissalam. Karkaɗa Wandonki kashi na 7, wanda a yau muke cikin kashi na 7.